أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, akwai wani ɗan farfaganda da yake yawo wanda na ga yana da muhimmanci matuƙa sosai mu yi tsokaci a kai, saboda mu wayar da kan al'umma, musamman ga matasan malamai masu tasowa. Kusan ana so a yi amfani da su, ko kuma in ce ana ƙoƙarin a ɗaura su akan wani tafarki na daban, da ƙauli na cewa abubuwan da muka samu kanmu a ciki laifin talakawa ne, su suka jawo wa'innan abubuwa, kuma ana kafuwa ne da ayoyi da hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fassara su ba a mazauninsu ba, kuma mutum baya kawo wani magabaci tabbatacce akan wannan. To ganin haka ya saka wasan la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja, ba ma yin jinkiri wajen yin bayani kan abin da muka tabbatar cewa zai zamo alkhairi ga al'ummar musulmi, ko kuma ana so a yi amfani da malamai a wajen gudanar da wannan al'amari. To kaga dole za a yi magana da ikon Allah, domin mai rabon ya gane, to insha Allahu ta'ala sai kaga Allah ya fahimtar da shi. Wanda kuma ba shi da rabon ganewa, to bayan da ka iya da shi, dama baka isa ka shiryar da wanda Allah maɗaukakin sarki bai shiryar da shi ba. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai shiryar da shi ba, to baka isa kai ka shiryar da shi ba. A batu na farfaganda da wasu 'yan bankaura suke ƙoƙarin yaɗawa na cewa duk abubuwan da suke faruwa laifin talakawa ne. To, alhamdulillahi, mu kyautata wa kowa zato, ko da ba mu ce kwangila ka ɗauko ba, to amma dai lalle ya kamata ka fahimci ɓarnan da kake ƙoƙarin yaɗawa. Kamata ya yi ka karkatar da akalan wa'azinka da yunƙurin nusantarwanka wajen yin nasiha ta babin da ya dace, ta hanyar da shari'a ta amince da shi, wa shugabanninmu akan halin da muka samu kanmu a ciki domin su gyara. Amma ba a duƙufa a sa talakawa a gaba ba, bayan halin da aka jefa mu a ciki, a zo ana cewa laifinmu ne. Laifinmu a me? Laifin me muka yi? Laifinmu ne muka ɗaga subsidy? Mu muka ɗaga? Ko muna so aka ɗaga? Subsidy da aka ɗaga ta na man fetur, laifinmu ne mu muka ɗaga, ko muna so aka ɗaga, ko kuma ala tilas aka ɗaga, muna so ko ba ma so? Subsidy na wutar lantarki da aka ɗaga, laifinmu ne wanda muna so ne aka ɗaga, ko kuma ba ma so ma mun ma gwada ba ma buƙata a bar mu da abunmu? Laifinmu ne aka ɗaga subsidy na ruwa? Laifinmu ne tax da yanzu da ake saka wa ma'aikatu, ake ƙara musu, suna ta ƙara mana masifa da bala'i? Duka wayannan laifuffukanmu ne? Mu ne muke ƙarawa, ko kuma muna so ake ƙarawa? Ko kuma mukan yi addressing ɗin fikiran idan ta fito akan cewa ba ma so a bar mana abun a ci gaba da tafiya a haka? To amma duk lokacin da al'amura suka taso, sai a samu wasu ruɓaɓɓu waɗanda da yunwa a jikinsu, su taso su fito su yi addressing ɗin talakawa akan cewa wai halin da ake ciki wai laifinmu ne. Ba mu ce babu laifin talakawa a ciki ba, to amma ya kamata ka dinga kuɗin goro, ka ce laifinmu ne mu da shugabannin. Lokacin da ka ce ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس, Barna ya bayyana a doron ƙasa, cikin dandamalin ƙasa da kuma abin da ya shafi kan ruwa da sauransu. Bima kasabat aidin nas, sakamakon abin da mutane suke aikatawa da hannunsu. Shugaban da kake so ka kare shi, kace kar a zage shi, shi ma na cikin mutane, tunda ba aljani ba ne, ba dabba ba ne shi. Kenan ashe laifin hadda shi. Idan shugaban ƙasa ne kake so ka kare, laifin hadda shi. Idan sanata kake so ka kare saboda ya baka mota, laifin hadda shi. Idan reps kake so ka kare saboda ya baka wani abu, shi ma hadda shi, yana cikin aidin nas, yana cikin waɗanda aikin aka yi haddasu. Ka gaya mun cikin laifin da kake tuhuman talakawa wanda shugabanninmu ba a tarayya da su wajen aikata shi. Yau ka ce hasada a tsakanin talaka, talakawa suna yi, shugabanni suna yi. Ka ce mun kyashi, talakawa, shugabanni suna yi. Ka ce mun gulma, talakawa suna yi, shugabanni suna yi. Balma shugabannin sun fi talakawan son gulma. Idan talakan ya ɗauki gulma, mawa yake kaiwa? Wa shugaban yake kaiwa. Ka ce mun cin kafa, talakawa suna yi, shugabanni suna yi. Balma inda za ka koma ka yi waiwaye, sai ka samu sanadin da ya sa aka kama ka, ai ɗaukan gulman ne ya sa aka kai gulman, kai ma gulman ka aka kai, aka sa aka kama ka. Yaya za ka yi ka ɗauki laifi sukutum ka dankara wa talakawa, ka cire shugabanni akan maganar laifi? Saboda haka talakawa suna da nasu, shugabanni da nasu. Da haka halin da muka samu kanmu a ciki ba wai maganan halin talakawa ba ne, wallahi halin shugabanninmu ne da talakawa. Bari tuna maka baya. Matsalan shine idan za ka yi karatu, ka yi da kyakkyawan zuciya, ka yi da buɗaɗɗen zuciya, ka yi karatu domin ka fahimta. Kuma ka san man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, sai Allah ya fahimtar da shi addini. Idan Allah bai fahimtar da kai addini ba, babu wanda ya isa ya fahimtar da kai. Tafi baya kaɗan, ɗauki littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, ka ɗauki littafin Alkamil fi Tarikh na Ibn Asir. Wannan littattafai guda biyu idan ka ɗauke su, a ciki akwai tarihin Sanatul Ramad ko Sanatul Maja'a wanda aka yi lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan nake so mu ɗan koma baya kaɗan mu karanta shi. Irin halin da muke ciki a yanzu na yunwa, na matsatsi da matsi, a lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu an samu irin wannan. Bal sai da al'umma suka wayi gari sun samu kansu cikin wata 9 ana cikin yanayi. To amma wasu irin hanyoyi Umar ya bi radiyallahu ta'ala anhu a matsayinsa na musulmi wanda yake jagorantar musulmai? Wasu irin hanyoyi ya bi? Ya zauna ne ya tunkuɗo malamai cikin gari ya ce, a'a, talakawa laifinku ne, ku gyara, ko kuka jawo mana yunwa? Kuma a lokacin waɗanda suke zamani da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu su suka jawo wannan yunwa? Jarraba wanda aka shiga su suka jawo? Laifuffukansu ne ya jawo ko mene? A'a, jarrabawa Allah na kawo ta. Aikin shugaba shine idan jarrabawan ta zo, ba zama zai yi yayi zaman dirshan ya ce laifin talakawa ba ne. A'a, kamata ya bi hanyoyin da ya kamata ya warware. Kuma za ka ji hanyoyin yadda ake biya warware tsakanin Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, da Umar bin Abdul Aziz radiyallahu an. Kowanne a cikinsu lokacin da aka samu jarrabawa sun bi hanyoyin da ya dace wajen warware matsalan. Amma yanzu ba za a yi amfani da yunwa da yake jikinka da matsalolinka a tunkuɗo maka, a tunkuɗo mana kai, ka zo ka zauna baka da aiki sai zagin talakawa cewa aikinsu ne, su suke kaza, su ne suke zina. Yau idan ka zargi talakan da yake zina, shugabanni nawa za ka zarga waɗanda sana'arsu zinace-zinace ne? In ka zargi talaka yana shan giya, shugabanni nawa suke shan giya? Nawa suke shan wiwi kamar yadda talakawan suke sha? Kenan ashe wannan ba shine miqyas na auna cewa talakawa suna cikin wani irin hali ba. A'a, miqyas din shine kawai ba a zaɓi shugaba dan ya koma gefe ya zauna ya ce talakawa suna aiki ba.
su suka bata komi ba. A'a, an zaɓe shi ne don ya fito ya zo ya aiki. Me yasa a lokacin da aka zo neman ƙuri'an talakawan ba a ce su suna zina ba, su suna shan giya ba, su suna kaza ba, saboda aka in kun zaɓe ma ba za mu iya gyarawa ba? Wannan mentality har yaushe? Mentality har yaushe wannan? So saboda haka wallahi malamai su ji tsoron Allah, musamman matasan malamai. Kada yi amfani da yunwa da talaucin da kake ciki, a yi amfani da kai ka yada farfaganda da sunan ba a zagin shugabanni, ka biyo baya da wannan, ka rufe laifin shugabannin, ka ƙi yadda da nasihan da ya kamata a musu, ka ɗebo laifi ka cokam ka ɗaura akan wa, akan waɗanda suke talakawa ne. To bari mu yi dirasan abin ilmiya. Menene Amur Ramad? Amur Ramad shekara ne wadda idan ka duba a cikin Albidaya wa Nihaya Ibn Kasir da kuma Alkamil fi Tarikh, suke cewa an kira wannan shekara da suna Amur Ramad saboda lisanati qahatabin ko lisanati qahatin wajadabin, saboda shekara ne wadda aka samu tsandauri da kuma fari na rashin ruwa, waju da yunwa, asabat almadina almunawwara, wadda ta samu garin Madina. Yunwa, fari, rashin ruwa. To da Allah, shugaban yan bankaura a lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu, da Allah ya tarabci al'umma da wannan aikin mutane ne, Umar fitowa ya ce mutane ne suke kaza, shi yasa Allah ya kawo wannan. Da haka kada a yi masa nasiha ga hanyar da ya kamata a bi, kuma kada ya ɗauki shawari ga hanyar da ya kamata a bi a warware jama'a? Ko kuma Umar ya koma gefe ya zauna ne, ko kuma ya bibi hanyoyin da ya kamata ya warware wa al'umma ne? Allah ka raba mu da son zuciya. Da haka ya ce wa ma haulaha, da sauran garuruwan da suke gefe, min khilafati Umar bin Khattab, a lokacin mulkin Umar bin Khattab ne, wanda a wannan lokaci an samu tashin hankali, shekara na 18 ne, shekara na 18 bayan hijira kenan. Wa hatta 9 ashhur, aka zauna tsawon watanni 9 ana cikin juyayi. Fihi sarat al-ardu kulluha sauda, ƙasa sai da ta waye gari ta zamo baki. Fashabbahat bir ramad, ta zamo tsandauri. Saboda haka aka siffanta ta da wata ko shekara na yunwa da kuma fari. Wa fi zalika ta'lilu tasmiya bi amir ramad, saboda haka ne aka kira wannan shekara da suna amir ramad. Halin da mutane suka samu kansu a ciki, Imamu Tabarani ya kawo labari wanda ya ce daga Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik, ya ce kanatin ramada ju'an, ya ce babu shakka wannan ramada da shekaran da aka shiga na ramad, ju'an, yunwa ne, shadidan, mai tsanani, asaban nasu bil Madina, wanda ya samu mutane a garin Madina, wa ma haulaha, da kuma garuruwan da suke gefe, hatta ja'alatul wuhushu ta'awa ila al-ins, har sai da aka wayi gari wato ainihin dabbobi sun koma kamar suna farautar mutane. Wa ta ja'ala ar-rajulu yusbihu shat fayu'afaha min qubhiha wa innahu lamukfarun. Aka wayi gari mutum shi da kansa zai iya samun akuya ya yanka ta saboda yunwa, amma ba shi da lokacin ma da zai jira sai ya samu mai ɗin da zai soya. Ba wannan, kawai duk abin da ya samu kawai ci ake yi, ko ya yake. Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa yake cewa wa qad rawaina anna Umar asha al-Madina. Umar a wannan lokacin ya zauna ya rayu tare da mutane a cikin garin Madina a wannan lokaci na wato ainihin Amur Ramad. Suka ce yayi rayuwa, falam yajid ahadan yadhaku, yana yawo a cikin gari amma baya samun mutumin da yake dariya a cikin gari. Umar bin Khattab bai samu mutumin da yake dariya a cikin gari ba.
Saboda tsananin yunwa da matsatsi da ake ciki. Wala yatahaddasu an-nas fi manazilihim ala al'ada. Mutane aka wayi gari ba sa iya zama a cikin gida suna taɗi saboda yunwa. Walam yara sa'ilan yas'al. Sannan kuma ba a samun ma masu tambaya ma, mutum ka zo ka tambayi wane wane shi ma na cikin bala'i. Fasa'ala an sababi dhalik. Sai Umar yayi tambaya, wai me ke faruwa ne kan gari ya cakuɗe, ƙasa ta dame, al'amura hankali ya tashi. Faƙila lahu, aka ce masa, ya amiral mu'minin, aka ce masa, kai amiral mu'minin, inna su'ala sa'alu, lallai fa an wayi gari waɗanda ake tambayansu sun koma yanzu su ne suke tambaya. Falam yu'tu, su ma in sun tambaya ba a ba su. An wayi gari mabarata in sun yi tambaya ba sa samun komi. Faqata usu'al, don haka aka yanke tambaya, baka da ma wanda zaka tambaya. Wannasu fi hammin wadiqin, mutane suna cikin kunci, suna cikin tsanani. Fahum la yatahaddasuna wala yadhakun, saboda haka mutane ko taɗi ba sa yi, ba sa dariya. Don haka me zai faru? Aka ci gaba da ce masa, ihtashadan nasu min kharijil madina, mutane fa sun wayi gari wasu sun ɗunguma sun fita a cikin gari ma sun koma wajen gari. Wa qadamu ilaiha yatlubuna al'aun, sun koma suna neman taimako. Hatta qila annahu khaymun fi atwal al-madina hawalai 60 alfan min al-arab la yajiduna illa ma yuqaddama lahum min bait al-mal. Sai da aka samu khaima alal aqalli guda 6,000 a wajen Madina, wanda kawai mutane ba su da abin da za su ci, amma bitalmali aka ɗauko kuɗi ake ciyar da su. An yi wato ainihin base, wanda base ɗin nan yana ɗauke da haima guda 6,000, ciyar da mutane ake cikin kuɗin gwamnati saboda yunwa. Wa zakara anna Umar kana yulimu lahum kulla laila. Aka wayi gari ana ba da labari kowane dare Umar bin Khattab sai ya je kan waɗannan mutanen, wanda mutane ne sama da mutum 10,000, sama da mutum 10,000 wanda suke cikin yanayi a wancan lokacin. Kuma sannan yakan shirya musu abinci wanda ake ciyar da su. To kaji halin da al'ummar musulmi suka samu kansu a ciki. Ashe Umar ba zama yayi ba kenan. Lokacin da ya tambaya aka gaya masa ga abin da yake faruwa, to alternative ya nema. Ba cewa yayi ku talakawa aikin ku ba ne, ku ne kuke kaza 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 ba, shugabanni kar a musu magana, ku ne. Saboda farfaganda, saboda yunwa na damunka, an ɗauki kuɗi an baka. Allah ya samu wanye lafiya. Tadbiratul khalifatul muslimin tijahal azimma. Yaya Umar bin Khattab ya fuskanci wannan fitinan lokacin da ta zo? Ya zauna ne ya tura malamai ya ce musu ku je ku gaya wa talakawa suna laifi, ko kuma a'a ya nemi mafita ne? Suke cewa laja annasu ila amiril mu'minin, mutane sun koma zuwa wajen amirul mu'minin. Fattafaqa fihim fi hawasil baitul mal, fa anfaqa fihim kai fa anfaqa fihim min hawasil baitul mal. Saboda haka Umar bin Khattab sai ya ɗebo kuɗin baitul mali, kuɗin gwamnati ya ɗebo ya dinga ciyar da mutane. Min al-at'imati na wal amwali, yana ba ma masu jari wanda ba su da shi a ba su. Hatta anfazahu, har sai da aka wayi gari mutane sun ƙarar da kuɗin bital malin. Alzama Umar nafsuhu Allah ya akula samanan wala saminan hatta yakshifa min ma bin nas. Shi Umar ya ɗauka wa kansa akan cewa wallahi bai da lokacin da zai zauna ya ci nama ko ya ci tantakwashi ko ya sha romo har sai ya cire mutane akan halin da suke ciki. To wannan su ne shugabannin da suke yi ƙoƙarin cire talakawansu a halin da suke ciki. Fakana fi zamanin khasbi baitul mali lahu khubzun bil laban was saman, summa kana ama ramada baitul mali biz zait wal khal. A baitul mal lokacin da ake cikin kwanciyar hankali ana ciyar da mutane, kafin abin yayi tsanani akan ciyar da mutane ne gurasa da zuma. Da aka wayi gari babu abinci, Aka koma ana ciyar da mutane gurasan, a sa masa khal, a sa masa wani nau'i na ɗan mai a ci haka. Mutum akan wayi gari yakan ci abinci baya ƙoshi. Faswadda launu Umar, Umar ma bai samu lokaci ya zauna ba har sai da halittansa ta canja, yayi baki. Wata gayyara jismuhu, jikinsa ya canja, hatta kada yakhsha alaihi min ad-da'af, har aka wayi gari rauni aka ji masa tsoron kada yunwa ya kashe shi shi ma kansa. Kazalika aksara Umar bin Khattab min at-tadarru'i wal ibtihal. Kaman haka ne Umar yayi balantiya, ya cire lokacinsa, yayi aiki, yana samo abubuwa yana ba wa talakawa, yayi iya ƙoƙarinsa wajen a cire mutane halin da ake ciki. Kama kharaja li salatil istisqa, kaman yadda yake fita domin yin sallar roƙon ruwa kowane rana in za a ji da shi ake zuwa. To kaga yadda shugabanni ake sa su su yi kenan, kuma yadda suke yi kenan. Ba wai su koma gefe su turo wani mayunwaci ya zo kawai yana cewa wai laifin talakawa ba ne. Allah ya samu wani lafiya. Ibn Kasir ya faɗa, ya ce fi amir ramad, a shekaran da aka yi yunwa, ya ce walju, da kuma shekaran da aka samu matsala na yunwa, wal faqar, da talauci, bi hasilil muslimina, a ƙasar musulmai. Fa kataba amirul mu'minina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, lokacin da kuɗin bitalmali ya ƙare wanda za a ciyar da mutane, ba abinci, ba kuɗin abincin, Umar bin Khattab sai ya rubuta wa Amr bin al-As fi Misra, a Misra, ya ce masa: "Wa gausahu, wa gausahu, muna neman agaji, muna neman agaji." Faƙala Umar, Amr ibn al-As ya ce wa Umar: "Wallahi la arsalanna lahu, la wallahi la ursilanna lahu qafilahu min al-arzaki." Ya ce wallahi dole mu tura masa laftu laftu na arziki, na abinci, wanda za a tura daga nan Misra zuwa garin Madina. Da haka a nan daga Misra Amr ibn al-As ya tura da abinci zuwa Madina domin a taimaka wa al'umma, kada al'umma su mutu. Ba wai an rasa malamai ba ne a lokacin, sahabbai suna raye, amma ba irin da'awan da kai ba irin sa kai ba. Da'awar ba irin wannan da'awan sabon suka yi ba. Kaga wani yana tambaya wani littafi, ka duba Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kasir da Al-Kamil fi Tarikh. Don haka ba'ada an istanfadha baitul mal, bayan an karar da baitul mali, walam tantahi al-azimma, fitinan bata kare ba. Wa kanat Umar al-amsar wa kataba Umar al-amsar taliban al-aun. Lokacin da abun baitul mali ya kare, kaga ya tura Misra an kawo abinci. Da haka sai Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tura zuwa sauran garuruwa, talibal auni, yana neman taimako. Faja al-madad min Abi Ubaida al-Amir bin Jarrah wa min Abi Musa al-Ash'ari. Da haka Amir Ubaid bin Amir, Abi Ubaida bin Amir, Abu Ubaida da Amir bin Jarrah da kuma Abu Musa al-Ash'ari, kowanne a cikin su Umar ya tura masa da sako. Fa arsala ilaihi Amr ibn al-As bi alfi ba'irin. Da haka Amr ibn al-As ya turo wa Umar da abinci wanda sai da aka turo raƙuma guda 1000 suna ɗauke da abinci, ta hamalu daƙiƙ, tana ɗauke da gari-gari na abinci iri-iri, garin tuwo, garin masara, garin kaza, gari aka turo. Wa ba'asa fil bahari, kuma ya turo masa ta hanyar ruwa, bi 20 safina, ya turo masa da jiragen ruwa wanda suke ɗauke da abinci guda 20, ta hamilin duhun, wanda suke ɗauke da mai na cin abincin. Wa ba'asa ilaihi bi 5000 kisa'an, ya turo da buhanan abinci guda 5,000 aka tura zuwa ga Umar dan a ciyar da al'ummar musulmi. To kaga yadda ake cire al'umma kenan a cikin fitina. Da aka kamata yi ku yi kira, tunda kun manne da su suna jin maganan ku, ku yi subsidy ta samu a fitina, a dawo da subsidin nan dan Allah.
Dan Allah, dan girman Allah, ku sanar musu su dawo da subsidy. Ita ce ummul aba'isin fitinan da muke ciki. Ba a turo ku a ingizo ku, ku dinga sa talakawa a gaba. Muna fama da taliya, ba ma iya saya ₦1,000 ko ₦50 ko 900 a wani wajen. Masara ₦1,100, shinkafa ₦2,000 mudu ɗaya, kwanan Kano ana sayan ta ₦4,000 ko 1,900, 3,900. Sannan a turo ka kuma kana cikinmu, kuma ka zamo kawai dan ka je ka ɗan samu wani ɗan abu, ka zamo kana cin kafanmu, kana zagin mu da sunan laifinmu ne. Akwai wani laifin da mu muke wanda su ba sa yin shi? Saboda haka kamata yi ka haɗa ka ce, kar ka ce laifin talakawa ne su su kaɗai, cewa laifinmu ne da mu da shugabanni. Wannan shine adalci, dan duk laifin da muke suna yi. Kuma zahara al-fasadu fil barri wal bahri, Allah bai ce bima kasabat aidil fuqara ba, cewa yi bima kasabat aidin nas. Talakawa suna cikin annas, shugabanni suna cikin annas, shugaban kasa na cikin annas, vice president na cikin annas, sakataren kasa yana cikin annas, gwamna na cikin annas, reps yana cikin annas, chairman na cikin annas, sanata na cikin annas, dukkaninmu annas ne. ‘Yan kasuwa suna cikin annas, bima kasabat aidin nas. Da haka laifi namu ne duka, ba wai kawai laifin talakawa ba ne. Kar ka je ka samu na magi ka zo kana zagin mu. Yawa, kar ka je ka samu na magi ka zo kana zagin mu. Saboda haka ka ji hanyar da Umar ya bi, ka samu shugabannin ka gaya musu wannan, ka ce ga hanyar da Umar ya bi wajen warware matsala. Don haka wa ba'asa ilaihi bi salasati alafi iba'a wa arsala ila waliyi Sham. Da haka kuma Umar bai tsaya ba, ya tura wa gwamnan da yake Sham, fa ba'asa ilaihi bi alfai ba'irin tahmil azzal, ya turo masa shi ma da raƙuma guda 2,000 wanda suke ɗauke da abinci, wani hawi zalika, da makamantan wannan, mimma hasala min musawatil muslimina li ba'dihim, wanda hakan ya jawo musulmai suka taimaki junansu sashi akan sashi. Da haka ya ƴan uwa, wannan shine hanyar da Umar ya bi wajen warware matsaloli a wancan lokacin. Wastamarra hazal hal minan nas, mutane sun wayi gari cikin wannan tsanani tis'ata ashhur, tsawon watanni 4, tsawon watanni 9. Summa tahawwala ila al-khasab wadda'a wa intashara an-nas ala al-madina ila amakinihim. Allah madaukakin sarki sai kawo yalwa daga baya, haka mutane suka koma zuwa inda suke, kuma wato ainihin aka samu kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Da haka ya ƴan uwa, wannan da'awa wanda wasu malamai suka ɗauko na cewa wai aikin da aka samu kai a ciki matsala ne na talakawa kawai banda shugabanni, wannan magana banza ne. Da haka shugabanninmu ku musu nasiha, tunda Allah ya sa kun garzaya kun je Abuja inda za a ji sautinku, to ku gaya musu ba kawai laifinmu ba ne, hadda nasu. Idan ka ce laifinmu ne, me laifinmu a ciki? Mu da hannunmu za mu ɗaga kuɗin taliya? Mu da hannunmu muka mai da litan mai ya koma 800? Mu da hannunmu muka mai da kuɗin fulawa aka ƙara masa 10,000? Da hannunmu aka ƙara tax wa 'yan kasuwa? Da hannunmu kuɗin haya ya ƙaru? Duka da hannunmu. Muna ji muna gani, mu ɗauki wuka sai mu daɓa wa kanmu. Wani irin akaliya ce wannan? Wani irin tunani ne wannan? Wani irin hangen nesa ne wannan? So saboda haka ya kamata labudda an nuhaddid al-mafahim. Tsaya ka fahimci abin da kyau malam. Lokacin da aka samu wannan abun a lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu, wasu sahabbai suna raye. Shin aikin su ne ya kawo musu, ko kuma a'a akwai jarrabawa da Allah zai iya kawowa? Idan ka ce aikin mutane ne zalla, ina hadisin da kake da shi wanda manzon Allah ya ce duk lokacin da fitina ta zo aikin mutane ne ya kawo shi? A'a, akwai laifinmu, akwai laifin wa shugabanni. Kazalika kuma ta iya yiwa halin da muke ciki yanzu, kamar yadda ya faru a sanatul Ramad, sanatul Maja a wancan lokacin, ba laifinmu ba ne ba, jarrabawa ne Allah ya kawo mana. To me shugabannin za su yi wajen cire mu a jarrabawan? Sai su zauna su ce laifinmu ne, su turo ku?
Su ce laifinmu ne. Me laifinmu a ciki? Me laifinmu? A faɗi laifinmu. Mu muka ɗaga subsidin? Mu muka ɗaga? Ko muna so aka ɗaga? Muna so aka ɗaga? To saboda haka ya kamata wa'annan malaman bankaura, malaman da yunwa ya cinye su, ya kamata dan Allah a koyi kana'a, a koyi kana'a, a ji tsoron Allah, koyi kana'a, a ji tsoron Allah, a san kuma za a haɗu da Allah madaukakin sarki. Duk abubuwan da ake yi, a fito a faɗi gaskiyar abin da aka tabbatar shine gaskiya. Daga nan shikenan kai ka gama naka, shikenan kai ka gama naka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Umar bin Abdulaziz yana cikin mutanen da ake masalawa a matsayin khalifa wanda ya gaskiya, ya amana. Umar bin Abdulaziz wata rana ya tura sako wa Hassan al-Basri, yas'aluhu an dhalik, yana tambayansa akan cewa mal adlu, menene adalci, meye adalci? Yace kamar nasiha kan adalci. Ban san wani irin nasiha irin waɗannan malaman masu ganin laifin talakawa kawai akan abin da ke faruwa, wani irin nasiha za su yi wa shugabanni ba, inda shugaba da kira su ya ce kamar nasiha. Hassan al-Basri ya ce ma Umar bin Abdulaziz, tattare da adalcinsa da sanin ya kamatansa da iliminsa da komi, ya ce masa al'imamu al'adulu, ya ce ya kamata ka sani shugaba wanda yake adali, ya amiral mu'mini, kai amiral mu'minin, kal abil hani, kaman uba ne wanda yake tarerayen ɗansa, ala waladi, akan ɗansa, yas'alahum sigaran, yana kiwatansu suna yara, wa yu'allimuhum kibaran, idan sun girma kuma zai ilmantar da su. Ka gaya mana, akwai ɗaya da ake mana ana kiwatan mu? Mun ce mu ba ma son daga subsidy, amma sai da aka daga, an ilmantar da mu, muna iya zuwa makaranta, muna iya biya wa 'ya'yanmu kuɗin makaranta. Allah ka shirya da mu. Yaktubu lahum fi hayatihi, yaka yana rubuta musu a cikin rayuwarsa abin da zai zame musu darasi. Ko kai aka tambaye ka aka ce yanzu abin da ake yi mana ka rubuta daidai ne ko ba daidai ba ne, me za ka rubuta? To kamata yi ka musu nasiha kan su yi mana abin da idan suka mutu za mu rubuta daidai a kansu, kuma mun tashi ba da shaida za mu ba da shaida na ƙwarai a kansu. Ba yanda za a yi mu sayi taliya ₦900 kuma ka ce daidai za mu faɗa a kanka. Yawa, saboda an mana ba daidai ba ne, an zalunce mu. Yawa, kuma la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Zaluntar mu aka yi, sai mu koma muna sayan taliya ₦1,000 da ₦1,950, kuma ka ce wai za mu zo mu zauna ne mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Akwai yaudaran kai a cikin wannan, akwai yaudaran kai a cikin wannan. Bayan da za a yi haka ta faru, yana son addu'a na ƙwarai. Kai kana da awan cewa a daina zagi, a daina zagin shugabanni. Dama waye yake zagin su? Sun yi ba daidai ba ne, an ce sun yi ba daidai ba, kuma Qur'ani ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. An zalunce mu, an mana ba daidai ba. Yawa, an mana ba daidai ba. Gidajen mu ta kai ma da safe a gidanka, ƙaramin gida, kana neman ₦3,000 ko 4,000 kafin ka karya, baka da kuma hanyar samunta. Da rana kana neman ₦7,000 a gidanka kafin ka ci abinci. Yau in kana da mata uku, kana da yara 10 ko 13, kuma sannan ka ce wai ba mu isa mu yi magana ba, sai a ce laifinmu ne. Me laifinmu a ciki? Me laifinmu? Laifinmu shine saboda mun fito mun yi layi mun kada ƙuri'a, shine laifinmu? An ce mu fito mu zo mu yi zaɓe, mun yi zaɓe. Laifinmu shine kenan mun kada ƙuri'a mun kawo gwamnati. Laifinmu shine mene? Yanzu mu fito ma mu faɗi abin da ake mana ba daidai ba ne, wannan laifi ne? Ina free speech din yake? Ina freedom of speech yake? Ina right to talk yake? Ina yake? Allah ya sawaki. Saboda haka ya ce wa yudakhiruhum ba'da mamatihi, kuma zai ajiye abin da bayan babu shi za su ambace shi da alkhairi. Wal imamu al-adl ya amiral mu'minin, ya ce shi jagora wanda yake adali shine kal ummi shafiqa, Kamar uwa ce da take jin tausayin 'yarta. Alburra arrafiqa, wacce take tausaya mata, bi waladiha, kuma take jin kai, take tausasa wa ɗanta. Hamalatu kurhan, ta ɗauke shi a ciki bisa mene? Bisa nauyi da wahala. Wada'atu kurha, ta ajiye shi bisa nauyi da wahala. Mun ji a matsayinka na shugaba, ka yi wahala wajen yawon kamfen, ka yi wahala wajen neman ƙuri'u, ka jaga jihohin Najeriya guda 36 ko 35 kana neman ƙuri'u. To amma kar da haka wahalar da ka sha, ka cire kuɗinka ka nema, kada hakan ya jawo sanadin da zaka azabtar da mu. Ka tuna da mu ƴaƴa ne a wajenka, ka tuna da mu kai tamkar uba ne a wajenmu, ka ji tausayinmu. Ba ma iya sayan fulawa, ba ma iya sayan taliya, ba ma iya sayan shinkafa bai sai da bishikil anfus, sai da wahala, sai bisa kunci, sai bisa tashin hankali. Yawa. Ta yaya za ka ɗauki albashi ₦100,000 ka bani tare da ina da mata biyu ko mata uku da yara 25, alhalin ka riga ka san wannan kuɗin ba zai iya riƙe ni ba, ko kwana 15 ba zai kai mun ba, kuma haka kake so in rayu? Aina al'adala, ina adalci yake? Ina adalci yake? Tunda ba za ka iya kai mun albashi ne kai ₦100,000 ba, to dawo da subsidin da ka cire, dawo da subsidin da ka cire. Tunda da akwai subsidin kana iya biya na, kuma na yi haƙuri, na yi makin, ban ɗaga ba hankali ba, ban yi hayaniya ba, ban yi ta rubuce-rubuce a social media ba, ba ce na cika ƙorafi ba. To dawo da ita subsidin, dawo da ita. Saboda haka ku yabe mu matsayin 'ya'yanku. Wa rabbathu tiflan, ta raine shi yana ɗan ƙarami. Tasharu bi saharihi, ba ta iya bacci da rashin baccinsa. A ce yanzu mu muna kwana da yunwa, muna fama da kanmu, kowa a fiffige, amma shugabanninmu suna yawo a jiniya kuma suna iya bacci? Suna iya bacci? Suna iya bacci? Kuma ka ce adalci ne wannan? Ta wace hanya? Da haka yake cewa wa taskunu bi sukunihi, tana samun nutsuwa ne da mene? Da wato ainihin nutsuwarta. Turdi'uhu taratan wa tuftimuhu ukhra, wani lokaci ta shayar da shi, wani lokaci kuma ta yaye shi. Wannan shine yadda ake so shugaba ya kasance. Wa tafrahu bi afiyatihi, idan muna cikin kwanciyar hankali to za su yi farin ciki. To amma sai muka fahimci kamar muna cikin bakin ciki ne suke mene? Su suke farin ciki. Sai sun saka mana damuwa kafin suke farin ciki. Ta ina hankalinmu zai kwanta? Kuma ka ce wai laifinmu ne again. Wa taghtammu bi shakayatihi, sannan kuma tana shiga bakin ciki, bakin ciki take shiga saboda 'yan ƙasa sun shiga cikin bakin ciki. Haka ake so duk shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa har reps, duk wanda muka wakilta da gwamnoni da ciyamomi, kowa ya shiga bakin ciki saboda muna cikin bakin ciki. Amma ba muna bakin ciki kana yawo da jiniya, ana binka da kulan abinci a bayan motanka ba, alhalin jama'a bila adadin ba sa iya cin abinci ba. Wannan ba daidai ba ne. Sai ya ce wal imamul adlu, shi fa jagora adali, ya amiral mu'minin, ya kai jagoran mu'minai, wasiyul yatama, yana tunawa da wasicci na marayu. Marayu nawa suke ƙasa wanda ba a tuna da su ba? Wa khazinul masakin, kuma shi taska ne na masu ƙaramin ƙarfi, talakawa. Maximum salary ya gagara, minimum wage na mene? Na salary ya gagara, a ba mu abin da za mu sayi ma abinci mu ci ya gagara. Yurabbi sagirahum, yana tarbiyyantan ƙananan su. Wal imamul adlu, Hasan al-Basri ya ce kaga limami adali, jagora adali, ibn mu'minin, ka qalbin bainal jawaihi tuslihu al jawaiha bi salahihi, kaman zuciya ne a tsakanin gaɓoɓi, idan ta gyaru dukkanin gaɓoɓi ya gyaru. To gyaruwan shugabanninmu shine gyaruwanmu. Ya gabi, ya safih, Ya hamiq, gyaruwan shugabanninmu shine gyaruwanmu. Ka fara zargin su kafin ka zarge mu. Su zamo nagari, sai Allah ya maida mu muwa nagari. Amma ba hujja ba ne dan a cikinmu akwai mazinata, a cikinmu akwai magulmata, a cikinmu akwai marasa ji, a cikinmu akwai waɗanda suke yin shirka da sauransu. Wannan ba hujja ba ne tabbatacce na cewa hakan zai hana shugaba aiki ba. Waye faɗa haka? Waye faɗa haka? Kuma zaka ji yadda Umar bin Abdulaziz shi yayi ƙoƙari ya gyara nashi, kowa ya je ya gyara nashi. Duk fa labarin da ake, duk labarin da ake yi, alheri da kuma adalci da Umar bin Abdulaziz yayi duka shekara nawa ne yi? Shekaransa 2 ne da wata 5 da kwana 4 akan mulkin. Shekaransa 2 ne akan mulkin nan da wata 5 da kwana 4. Amma ya kawo abubuwan ci gaba da yawa, hatta kafirai sai da suka yi fara'a. Yawa, hatta kafirai sai da suka yi fara'a da wannan. Da aka ya ce wa tufsidu fasadihi, yana ɓaci da bacinsa. Kenan ashe bacin shugabanninmu shine bacin mu. Rashin imanin su shi ya kawo rashin imani a jikin mu. Rashin tausayin su shi ya kawo mana rashin tausayi. Rashin adalcin su shi ya kawo rashin adalci a tsakanin mu. Duk wanda aka masa adalci, aka biya shi haƙƙinsa, ya samu kuɗin da zai ci abinci, ya gina gida, ya biya kuɗin haya lami lafiya, me zai haɗa shi da kayan wani? Me zai haɗa shi da kayan wani? Matasan mu inda za a biya kuɗin makaranta, an sauƙaƙe hanyar sana'o'i, an yi kamfanoni, me zai sa ya shiga gidanka ya saci mashin ɗinka? Me zai sa ya shiga gidanka ya ɗauki motanka? Me zai sa ya yi kaza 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 kaza? Inda akwai sana'o'i, akwai kamfanoni, me zai sa mutanen mu su dukufa su koma jikin crypto? Me zai hada su da mining? Saboda ba shi da lokaci, dama zai je aikin sa in time a biya shi, magana ya kare. Kaga da ba a kawo rikici da rikita rikita a cikin ƙasa ba. Duk waɗannan abubuwan shi ya kamata ku je ku gaya musu, ba ku zo kuna zargin mu ba. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka ya kamata ka sani, wal imamu al-adl ya amirul mu'minin wal qa'imu bayna Allah wa bayna ibadihi, shine wanda yake tsayuwa ya tuna haduwarsa da Allah da kuma tuna bayin Allah da aka bashi wakilcin su. Yasma'u kalam Allah, yana jin maganan Allah, wa yusammi'uhum, sannan kuma shi ma zai sanar da su. Wa yanzur ila Allah wa yurihim, zai yi dubi zuwa ga Allah kuma zai gwada wa mutane Allah. Wa yanqadu ila Allah, zai jagorance su zuwa ga Allah. Wa yaquduhum, zai yi jagoranci saboda Allah kuma zai jagorance su saboda Allah. Fala takun ya amiral mu'minin fi ma malakaka Allah, ya ce kada ka zama ya kai amiral mu'minin cikin abin da Allah ya mallaka maka, ka abdin itamanahu sayyidu, kaman bawan da shugabansa ya bashi aminci, wastahfazahu malahu wa iyalahu, ya bashi ya kiyaye masa dukiyarsa da iyalinsa, fa baddada wa sharrada iyal, ya bata ya watsar da iyalin, fa afqara ahlahu, ya talautar da iyalinsa, wa farraqa malahu, ya kuma watsar da dukiyarsa. To in yi haka bai adalci ba. To saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine muwasafat da kuma abubuwa na ƙwarai da ya kamata lalle malaman mu su tashi su gaya wa shugabanni su kuma yi ƙoƙari su gyara. Da aka kira da babban murya shine kuskure ne ka fito ka tabbatar da cewa duk abubuwan da suke faruwa, tsadar rayuwa da muka samu kanmu a ciki, akan ba za ka faɗa wa shugabanni su gyara ba, iyaka kawai laifi namu ne, inda laifinmu laifinsu ne. Zaharar fasada fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, shugaba na ciki, sanata na ciki, ziraf na ciki, gwamna na ciki, shi ma aidin nas ne, shi ma yana cikin mutane, yana cikin mutane. Yawa, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Bima kasabat aydikum, shi ma hannunsa na ciki, shi ma na yi. To saboda haka hada nasiharka duka ya zamo nasihar da mu da su kake mana dukkaninmu, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Ya jama'a, ya haƙuri, lokaci ya ja sosai. Da na so in ba da dama ko da kira guda ɗaya biyu haka mutane su yi, to amma babu lokaci. Muna shirye-shiryen tafiya wajen aiki da kuma makaranta. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Fatan da muke, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shirye malamanmu, Allah ya daura su akan daidai, Allah ka karanta, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon kaurace mata. Wannan kunci na rayuwa da matsatsi da tsanani da muke cikin sa, Allah ka yaye mana. Ya Ubangiji Allah ka kawo mana doki, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka cire mu a halin da muke ciki. Allah mun kai kukan mu zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah ka cire mu a halin da muke ciki. Allah ka kawo mana sassauci na rayuwa, Allah ka kawo mana sassauci na rayuwa, Allah ka kawo mana sassauci na rayuwa.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Ya Ubangiji Allah, wannan shugabanni namu, Ubangiji Allah ka sa musu tausayin mu. Allah ka sa su canja. Ya Allah, idan ba za su canja ba, Allah ka canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Ya Ubangiji Allah, ka kawo, ka karkato da hankalinsu su gane halin da muke ciki. Allah ka sa musu tausayin mu. Allah ka sawo musu tausayin mu. Allah ka kawo mana doki. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Sokoto. Allah ka kawo zaman lafiya a Katsina. Allah ka yi mana maganin kidnapping, yan kidnapping. Allah ka yi mana maganin yan bandit. Ya Ubangiji Allah, barayi da suka matsa wa mutane a cikin gidajensu, Allah ka yi mana maganin su. In na shirya ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana da sharrin su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka laifi namu ne gaba ɗaya, inda laifin bera da laifin daddawa, laifin shugabanninmu ne, sannan kuma talakawa su gyara aikinsu. Laifi na shugabanninmu ne, talakawa ku gyara aikinku. Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon gyarawa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu lawan lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi